Inna lillahi, an tona asirin G-Fresh. Murja Ibrahim Kunya ta fatattaki masu jin haushin auren Rahama Sadau. Ƙanin G-Fresh mai suna Al-Amin, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ya fito ya ƙara tona asirin G-Fresh tun bayan da Aminu J Town ya fito ya mai nasiha akan tonon asiri na farko da ya yi. Ga bidiyon wanda idan kuka tsaya kuka ji har ƙarshe za ku sha abin mamaki.
Kai Aminu J Town. Kai Aminu J Town, guntun banza. Eh, in ji G-Fresh, ya ce ɗan gidan Ban Mali. Yawwa. To gaskiya ka ɓullo ruwa. Ka ɓullo ruwa, kuma yau zan yi tone-tone. Yau zan yi bankaɗe bankaɗe. Yau zan yi koma menene. Za a yi ta ta ƙare. Duk da dai ita wannan magana da ka ɗauko tsohon magana ce. Tun lokacin marigayi Aminu S. Bono yana raye, Allah ya masa rahama, aka yi wannan maganar. To yanzu kuma ka ɗauko ta ka dawo da ita sabuwa, ta mutane ta dawo sabuwa, wasu ma yanzu suka ganta, wasu ba su ganta ba lokacin da aka yi ta. Shi yanzu wannan bawan Allah da kake magana, ka tambaye shi tsakani da Allah, ka tambaye shi, duk da dai ko da ka ce mai tsakani da Allah din ba lallai ya gaya ma tsakani da Allah ba, amma ka tambaye shi tsakani da Allah ya gaya ma gaskiya, me ya faru, me yasa wayannan abubuwan suke faruwa, me ya faru, me aka yi, ya aka yi da sauransu. Ya gaya ma tsakani da Allah. Ka gane? Ya gaya ma tsakani da Allah. Maybe in ya ji tsoron Allah din zai iya gaya maka wa, ko da dai bai gaya maka komai ba. Za ka iya tambayan kuma Mustin Besti. Mustin Besti ya san wasu abubuwa da yawa, za ka iya tambayarsa. Shi wannan bawan Allah da kake ji da gani, abubuwan suna da yawa. Duk da dai ni ba mai tone-tone bane da bankaɗe-bankaɗe, da wasa nake dama da nace zan yi. To amma dai bari in faɗa wani abu guda ɗaya wanda a cikin 100, a cikin abu 100, ko ɗaya ko ɗaya ba zan faɗe shi duka ba. A cikin abu 100 ɗan kucili zan faɗa. Yawa, ɗan kucili zan faɗa. A kan wannan bawan Allah sai da na sacrificing tasha ta gaba ɗaya. Ya ce min na ringa na lokacin ba a fara TikTok ba. Ina da YouTube channel da na buɗe ta da kaina, na buɗe ta nake amfani da ita, take kawo min abubuwa dai haka. To tashan nan duk da ma dai yanayin kai abubuwan da wasu abubuwan ba za su faɗi ba, ba za su faɗi ba gaskiya, ba za su faɗi ba. To tashan nan dai at the end of the day na sacrificing ɗinta saboda bawan Allah nan. Na yi sacrificing ɗinta, tashar ta lalace saboda lokacin da yake ta cewa yana son na ringa sa shi saboda na tallata shi ko wani abu makamancin haka. To ni kuma na san cewa tasha idan ka gino ta da wasu abubuwa, ka zo kai ka canja salon labaran ka kuma da su wasu kala, to tasha tana ta lalacewa gaba ɗaya. Na san da haka, amma na zo na yi masa, na ringa sa abubuwan shi akan musamman wannan issue ɗin nasu da DJ AB, wannan DJ AB gadin nan na Kaduna da yake waƙa. To akan issue ɗin su na zo ina ta saka labaran, ina ta saka abubuwansa, ina ta saka abubuwan su. Kawai ni burina ne promoting ɗinsa, burina duniya ta gan shi, duniya ta san shi, kuma shi ma yana jin daɗi, yana cewa na taya shi tallatawa kaza da sauransu. Akwai abokina da muka fara harkan YouTube da shi, Umar Mai Sanyi, wanda yake da tashar Tsakar Gida, da muka fara harkan YouTube da shi. So yayi yayi Mai Sanyi ya ringa saka wannan abin nashi akan tasharsa Mai Sanyi, saboda shi yana ganin ai in yi haka zai iya lalata tasharsa. Wallahi bai yi ba, saboda ni ma kuma na san ne zan lalata tashata, amma saboda ni kawai so nake ni ko za ta lalace din ne promoting ɗinsa. Ni buri na ga na yi promoting ɗinsa, kuma lokacin alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda duk da abin ma bai kamata ma na sa shi ba, saboda shi wanda ake rigimar da shi ba wani kula rigima yake ba da sauransu. To amma dai ni kawai ba ma na kallon komai, kawai promoting ɗinsa nake so na yi. Akwai abubuwa da yawa gaskiya ba za su faɗi ba, akwai abubuwa da yawa ba zan iya faɗa ba, amma bari in tsallako wani abu. Lokacin da TikTok ɗin nan ta zo da sauransu, akwai waƙar da muka yi da ni da shi da Hamisu Breaker, wanda nake cewa Zainabu Zainabu 'yan mata, a zuciya ke nake fata, sai kin zarce dukan mata in kika zamto matata. Zainabu ke ce hasken raina, hasken annuri mai ƙaunata. To wannan dai waƙar dai, ku je ku duba ku ga postan waƙar, akwai hoto na a jiki.
Za ku ga hoton G-Fresh, za ku ga hoton Hamisu Breaker. Sannan tun da yake tallan waƙan nan bai taɓa faɗa sunana ba. Ya ce da ni aka yi waƙar, ko ya tallata ni, ko ya faɗi sunana a cikin waƙar nan, bai taɓa faɗa ba. Ku je ku duba poster ɗin waƙar, hotonta akwai ni a ciki? Ko ni da ni aka yi waƙar? To ku je ku duba, akwai hotona a cikin waƙar. Mun yi waƙa da ni da shi da Hamisu Breaker da Umar M Sharif. Waƙa ni da shi da Umar M Sharif. Ku je ku duba wannan waƙar. Akwai hotona a poster ɗin waƙan? Poster da aka yi na waƙan, akwai hotona a jiki? Ko kuma hoton shi ne shi kaɗai, shi da Umar M Sharif? Ku je ku duba dan Allah. Sannan tun da yake tallan waƙar a TikTok, kun taɓa jin ya faɗi sunana? Bai taɓa ba. Mun yi waƙa da ni da shi da Ali Jita. Wadda ya ma ake amshin waƙar nan? Halimatu yarinya san kowa, gona ke ta daban ce, ko a gurin nan kin wuce kowa. Soyayya ƙauna ce ni da ke, so nake a bani ke. Wanda yake cewa Zinariya, zinariya, ah, Sadiya. Irin dai wannan dai, in kun tuna waƙar. To ita ma ku je ku duba, akwai hoto na a wannan waƙar da muka ni da shi da Ali Jita? Babu hoto na. Sannan kuma bai taɓa tallan waƙar da su ya ce da ni aka yi ba, bai taɓa ba. Sai dai ku ga hoton shi shi da Ali Jita. Sannan duk sanda zai tallan waƙar, za ku je yana cewa waƙa ta ni da Ali Jita, ko kuma waƙa ta ni da Umar M Sharif, ko waƙa ta ni da Hamisu Breaker, ko waƙa ta ni da waye. Ni kamar dai irin gunki ne ni kawai, ko kuma wani ghost ne ni. Gane da ni za a abin, amma ba za a taɓa ban credit ba. Saboda me? Ba a san a sa mutane su san ni. To me zafi? Me zafi? Kuma na ga wasu magana suna cewa wai hasada ne, hasada waye waye da sauransu. Shi ya fi kowa sani na, ku tambaye shi hasada nake, dan Allah da annabi ku tambaye shi hasada ce. Ti shi ya fi kowa sani na. Ni zan iya yin hasada? Akwai wanda a duniya zan iya mai hasada? Kuma ku da kuke wannan maganar, ba kuna magana akan kuɗi ne dai, da kuɗi ake hasada ko menene, ko ya fi ka kuɗi ko menene da sauransu. To ku tambaye shi tsakaninsa da Allah, ni da shi wa ya fi kuɗi, wa ya fi wani kuɗi? Ko ku kawai kun fi son dai mutum ya zo midiya yana ta maganganu, ai na sayi gaye, na yi waye na miliyan 100, na yi waye, shikenan. To wannan shine mai kuɗi. Dole sai kun sa mutum ya zama mai alfahari, sannan shine za a gane yana da kuɗi. To ba ku isa ku sani na zama mai alfahari ba, na zama wai ni ina bragging, na zo in ce ni ne kaza, ni ne kaza, na yi kaza, na yi kaza. Wannan ni a matsayina, a yanda na ɗauka ma haka, wani irin gidadanci ne da ƙauyanci. Ka zo kana cewa kana da kaza, ka mallaki kaza. Wannan gidadanci ne da ƙauyanci. Waɗanda suka waye, suke da ilimi, suke da hankali, ba za su taɓa zuwa suna bragging, suna cika baki, suna cewa sun yi kaza, sun yi kaza na kuɗi na wani ya waye, masu arziki ne da sauransu. Wala wanda suke da hankali ba za su yi haka ba, wanda suke da ilimi ba su yi haka ba. So ba za ku zo ku sa ni ma na zo na zama irin wannan masu bragging din a social media ba, in zo in ta magana wai ni mai kuɗi ne. To ba za ku sani ba. Ku tambaye shi tsakaninsa da Allah ya gaya muku, ni da shi wa ya fi kuɗi, wa ya fi wani kuɗi? Kuɗi kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A nan gefen kuma Murja Ibrahim Kunya ta fito ta magantu akan masu jin haushin auren Rahama Sadau.
Billahi lazi, wannan auren na Rahama Sadau, mata suna nan bandir bandir gabaki ɗaya. Ke ban cire ma kaina ban, an ga dama a saka. Alƙur'an haushi ake ji, ana nan zuciya kamar za ta fito. An gama zagin iyayenta, an ce yar kwalta ta bar na tana fim, ta buga za ta yi waƙa, an riƙe mutane ga Rahama Sadau an yi da ita. Aye! Ayiri, yiri, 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 yiri. Allah ya baki zaman lafiya a gidan miji. Wallahi ki ci gaba da ɓoye shi. Na rantse da Allah ki ci gaba da ɓoye kayan ki. In ba ka ba, kin ga wannan zaratan matan suna nan sun zama diwa diwa, sun gama tsine miki iyaye, ba za ki aure ba. Alquran bi za su cinye miki shi. In ba su cinye miki shi ba ko, billahi lazi su raba ki da shi. Haya hata ya take da ku zama kama annabi da kafiri. Wallahi ki ɓoye kayan ki. Ko ma dan me kika aure shi ke, ko me za su ce? In sun ce muni ne, in sun ce wace bura uba ce, in sun ba abin da ya dame su, ke da kin auri kayan ki ko menene. Shegu mutsiyata wanda ba a kashewa da su abin ne. Rahama Sadau ta yi aurenta kuma zama daram karyata ga ɗakin kilishi. A daɗe ana yi sai gaskiya. An ce Rahama Sadau ba za ta aure ba, za ta yi kaza ba, 'yan iskan midiya waye, sai gashi dan bura uban nan 'yan midiya sai waftawa suke suna aure, suna barin wanda suke zagin nasu a titi.
A yau ta ce go Allah ko yanzu na faɗi na mutu na yi farin ciki da ganin wannan ranar wanda ake ta kaza ta yi kaza ta ba na Allah ya aurar da ita. Ya bura uba tsinan numayu. Allah ya aurar da ita zama daram karya ta ga ɗakin kilishi. Sai gashi kuma wanda suke ikirarin su wani kaza ne da kaza a social media, don uban mace makamancin namijin da nake tare da shi, in tana tare da shi shegiya nake makamancin shi bai shi da ita, kuma a kaina zai iya fille miki kai, kuma zai iya nuna wa kowa ya yatsa a duniya ya saukar mas.